Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Yayan nata na kan layi har sai da ya kuma yin magana. "Kina ji na kuwa, Bilkisu?" Firgigit ta dawo daga tunanin, ta ce, "Eh, ina ji yaya. Amma yaya, su Umma ba su kyauta min ba, ta yaya zan fara kula da kaina in kula da Zaid? Ni ma fa ba mai lafiyar bace, ba gama warkewa na yi ba, ina buƙatar kula ta musamman daga wurinsu." Sai ya rasa abin faɗa mata, gashi sai kuka take. "Baby, stop crying, komai zai zo miki a daidai da yardar Allah. All you need to do shine ki nutsu, ki yi studying Z da kyau, ki san abin da ransa ke so da wanda baya so, sai ki fara exhibiting, but crying will not solve the problem. Ki nutsu, zaki iya handling komai. Baby sis, you have to learn how to start living alone, dan zaki fara family ɗinki ne, so bai kamata ki fara da tsoro ba. Ki daina faɗin wai ba za ki iya ba, sure you can, kin ji?" A nan ya bata ƙwarin gwiwa, ta mai godiya, ta ce, "Na gode yaya, Allah ya saka da alkhairi, you are special to me. Na gode yaya, bari in duba shi dan ban san su Umma sun tafi ba." "Shikenan baby sis, Allah ya shige mana gaba." "Amin yaya, na gode, sai an jima." Ta kashe wayar haɗe da sauƙi ajiyar zuciya, ta kwanta da baya tana kallon sama. Tunanin maganar su da yayanta take, sai ta ga gaskiya ƙarara a zancen nasa. Tabbas dole akan abin da ta ɗora shi zai ginu, don dama namiji da abin da ka sabar mai zai ci gaba da gudanar da rayuwarsa. A baya ta yi tunanin jan jikinta daga nasa, ta so ne ta rinka guje mai, ko da wani abin ne ya taso sai ta yi sama-sama ta nisance shi. Sai dai yanzu da ta ji babu wanda ke tare da su da zai taimaka mai akan harkokinsa, wanda ya haɗa da su lalurorinsa, kama daga cin abincinsa, kula da jikinsa, shan maganinsa, hira tare da shi ta yadda zai ƙara mai kuzarin farfadowa gaba ɗaya. Sai ta ga ya kamata ta rinka ɗauke masa waɗannan abubuwa. He have no one to do it. Sai ta ji tausayinsa na tsirgata. Don haka wuf ta yi ta tashi tana duba jakar kayan shafawarta, ta fiddo ƙaramar abin fauda, ta buɗe mirror, ta ɗan yi touching kwalliyar fuskarta kaɗan don ba ta so ya gane cewa ta yi kuka. Ta kuma bin jikinta da turaren jiki mai sanyin ƙamshi, sannan ta canja kayan jikinta zuwa riga da wando dayo pink color, ta ɗora after dress mai igiyar ɗaurawa black color mai adon duwatsu ƙanana, ta nemi ƙaramar gyale baƙa ta yafa a kanta. Takalminta Valentino na mata ta saka mai ɗan tudu kaɗan, sai ta kuma bin jikinta da fabs kala biyu kacal, sannan ta ɗau wayarta za ta fita. Ta hangi takardar da Ammi ta ajiye mata, sai ta koma ta zauna, ta ɗau takardar ta warware tana duba abin da ke ciki cikin nutsuwa. Har ƙarshe ta karanta wasu kalmomin da amminta ta yi amfani da su sun mata nauyi har take jin kunya ita kaɗai. Most of the thing conditions in the letter shawarwari ne akan zamanta da Zaid, haɗe da tunatar da ita matsayinta a wun Zaid. Sai kuma shawarar kar ta yadda wani abu ya shiga tsakaninsu muddin bata gama amfani da kayan da aka saba bata ba. Ta sanar da ita inda ta ɓoye mata su cikin trolley ɗinta ne da ke wardrobe na cikin can cikin ma'ajiyar ƙarshe, a nan ta ɓoye mata. Da ta gama karanta wasiƙar sai ta nannaɗe ta nufi wardrobe haɗe da buɗewa, ta ajiye fefan a back zip ɗin jakar, sannan ta mayar ta rufe, ta ɗan ƙara kallon kanta a wayar, sannan ta nufi hanyar waje. Tunani ne fal a ranta don sai yanzu ma ta tuna wai bata sanar da shi matsayinta gare shi ba. Ko ya zai ɗau maganar, Allah ne ya sani. Da fargaba ta doso ɗakin, tun daga ƙofar ɗakin take kallonsa, ya jingina da filo, idonsa a buɗe yana kallon gefe ɗaya. Abin da ta mai bai dace ba, shi kaɗai ta bari ta yi tafiyarta ba tare da ta tsaya ta saurari damuwarsa ba. What if he has not taken his drug? A matsayinta na matarsa. Ai wannan babban abin kunya ne a gare ta, sai dai ta daure ta shiga ɗakin fuskar ta ɗauke da murmushi ƙarfin hali. He is feeling clumsy already dan ta bata kyauta mai ba, wai ma tukun me ke damunta ne haka? He get confused easily, kuma duk saboda tunanin Z ne. Tsaye ta yi daga tsakiyar ɗakin ta ƙi ƙarasawa, sai ya lura ya kira ta. "Bilkisu, akwai wata matsala ne?" Very calm and gentle ya yi maganar, and so he drove her crazy and insane. Ita dai bata san ya za ta yi da Z ba, sam he does not feel comfortable in har ya kira sunanta kai tsaye haka, kuma gashi yanzu kamar da gangan yake kiran sunan don ya ga yana causing mata effect. "A'a, babu wata matsala, dama so nake in sani ko ka sha magungunanka na safe, na ga.
Har 11 na son gotawa. Na sha magunguna na na safe, Strange ya faɗa a zuciyar shi, so yake ma ya san a wace ƙasa suke, but bata yarda ta bashi opportunity ba. Hakan ba ƙaramin damuwa ya janyo mai ba. Shiru dai ya mata yana jira ya ga iya gudun ruwanta. Jin bai ce komai ba sai ta ji ta tsargu, don haka ta bar shi a ɗakin ta nufi inda nursing personnel suke, ta musu kwatancen ɗakinsa haɗe da tambayar ko an yi serving masa morning drugs nasa. Dubawa suka yi suka tabbatar mata da cewa ba a bashi ba. Bacci yake yi. Sai ta ji mamaki, wani irin bacci bayan ta san idanu biyu ta bar shi, kuma ta dawo ta tarar da shi a jingine, alamar dai ba baccin yayi ba. Maybe he pretended to be asleep dan kar a takura shi. Umartar su ta yi akan su zo su bashi ya farka. Don haka ɗaya daga cikin su ta bi ta har zuwa ɗakinsa, a inda suka gan shi kwance. Shiru. Fara harhaɗa magungunan ta har ta gama, ta matsa za ta nufe sa don bashi ya sha. Ai Bilkisu bata san lokacin da ta dakatar da ita ba cikin kakkausan murya. "Excuse me, young lady, no need for all the unnecessary care. Just give it to me. I will make sure he takes the drugs." Babu ko tsinin fara'a akan fuskarta sai baturiyar nurse ɗin ta matsa, wani irin kallo, irin kallon "Are you okay at all?" ɗin nan. Ke kika kirawo ni sannan kina min wani irin kallo? Sai dai bata furta ba. Ta bar ma kana ta yi gaba abinta tana tunanin anya yarinyar nan ba ta da matsala a ƙwaƙwalwarta kuwa. Da harara ta raka bayan nurse ɗin kafin ta sake tsaki ba tare da ta san ya kubce mata ba. Kafin ta kai inda ruwan shan maganin yake ta yi kwafa ya fi a ƙirga. Shi dai da ido yake ta binta don shi kam yau ya ga abin mamaki daga gare ta. As smilish as she is, amma ta iya yi wa matar nan rashin kunya. Me MME action ɗinta ke nufi? He have to ask her. Ƙyale ta yayi ta gama zuba ruwan, ta matso da ce mai, "Tashi ka zauna sai ka sha maganin." Bin umarnin maganar ta yayi babu musu ko jan magana. Ya zauna, ta miƙo hannunta ta ce mai ya buɗe baki. Buɗewar yayi, ta zuba mai haɗe da bin maganin da ruwa ya haɗiye, sannan ta gyara mai fulo ta mayar da kofin ruwan ta ajiye. Dawowa ta yi ta zauna tana tunanin tambayarsa ko ya yi wanka, amma hakan ta daure ta tambaye shi cikin sanyin murya, "An maka wanka ne?" Sai ya ji abin bambara kwai, don haka ya bi ta da idanunsa wanda ya saka ta yin ƙasa da nata idanun, tana tsoron kar ya zarge ta akan abin da bai sani ba. Ɗan lokaci ya ja sai ta ji sautin muryarsa. "A'a, ban yi ba, me ya faru?" Faɗuwar gaba ta ji sai ta kasa cewa komai har dai ya gaji da shirin ya ce, "Me ya faru na ce ban yi ba?" Cikin fargaba ta ce, "To dama zan taimaka maka ne in ba za ka damu ba." Da mamaki ya kalle ta ya girgiza kai ya juyar da kansa gefe, sai ta ji ba daɗi, don haka ta ce mai, "Zai taimakon ka zan yi, ka yi wankan. Kaga Hakim baya nan, duk sun koma, please, don ka samu bacci mai daɗi." Shiru ya mata yana kallon ta, ita bata san yadda yake kallon ta ba, don haka sai ta kawar da fuskar ta gefe. Shi kuma ya ce da ita, "Kina so ki taimake ni?" Cikin tsoro ta ce, "ZMM your wife and I'm here to help you. Kaga har canza kaya na yi don in kai ka wajen building ɗin nan saboda ka yi saurin farfaɗowa gaba ɗaya. I'm not here. Daga ni sai kai ne kawai a ƙasar nan, kuma saboda ina matarka ne yasa aka bar ni tare da kai don in kula da kai. Please Zaid, let get you clean up don mu fita waje kaji." Ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba yayin da take maganar don saura kaɗan ta mai fitsari a gurin sakamakon yawan faɗuwar gabar da take ta samu yayin yin maganar da shi. Ƙasa ma take kallo don ba za ta iya ci gaba da kallonsa ba. Wani irin kallo yake mata wanda ya saka ta jin akwai idon wani a kanta. Sai ta ɗago suka haɗa ido, ta ga irin kallon da yake binta da shi, irin kallon nan can only mean one thing. Oh ya salam, what did she get herself? Ita da ke son dagewa don kar ta yi ƙasa saboda ta taya shi farfaɗowa, amma yake mata irin wannan kallon haka, ya za ta yi, ina za ta kalla ta samu sauƙi? Dama ta sani za a samu matsala, amma wannan kallon da yake mata duk ya fi hargitsa ta. Ta tsorata don ita kaɗai ta san ma'anar kallon. Ci gaba da aika mata da kallon ɗaure jijiyoyin jiki yake yi, sai ta rasa ya za ta mai bayanin ita ma ba da son ranta aka musu auren ba, sai dan dalilai da dama, kuma a yanzu ita ba ta son ya ji abin da zai ɗaga mai hankali ko ya firgita sa, don bai kamata yana ƙoƙarin warkewa sannan ta ƙara dankwafar da shi. Tunowa ta yi da maganganun yayinta Na fara ɗabbaƙa responsibility ɗin Z a kanta, sannan ta yi resuming wifely duties nata ba tare da ɓata lokaci ba, don kula na musamman yake nema daga gun makusancinsa, wanda babu wani makusancinsa da ya fita a yanzu. Dole ko zai ci gaba da yi mata wannan murɗaɗɗen kallon, sai ta yi abin da zai faranta mai. "Z, baka amsa min ba, ka yi min shiru." Ƙarfin hali ta yi har ta mai tambayar, sai bai ce mata ƙala ba, ya ci gaba da kallonta. Ba ta jin sauƙi a zuciyarta. Ba ta ƙara sakan ba, ta tashi ta shiga toilet ta hau neman abubuwan da za ta haɗa mai don ya sami warm bath. Bathing lotion ɗinsa ta harhaɗa, ta yi regulating mai ruwan wanka a right temperature, don har sai da ta nemi bath thermometer ta gwada ruwan wankan, sannan ta shiga haɗo abu gyaran fuska, kama daga shaving cream zuwa liquid face cleaner da su shaving stick, face mask da ake mannawa bayan an gyara fuska saboda ya taimaka mai wurin smoothing fuskar, mirror da cucumber paste, duk ta haɗe su a cikin ƙaramar tire da ke ɗakin, wanda a ciki ake zuba kayan datti kamar sachet na magunguna da su kwalayen drips. Fitowa ta yi da su, sannan ta koma ta ɗauko warm water a bowl haɗe da ƙananan tawul biyu ta haɗo. Ɗarɗar take ji, amma ba za ta iya ci gaba da kallonsa yana son losing appearance ɗinsa ba kawai saboda yana jin jinya a gadon asibiti. Ko ba komai, ai shi ɗin mai matsayi ne a gare ta, tunda har hukuncin Allah ya sa ta zamo matarsa. Ko ƙwallon ƙwayar idonsa ba ta yi ba, ta shiga mixing abin buƙata har ta kammala, sannan ta ce mai, "Zan maka gyaran fuska ne kafin ka yi wanka, please cooperate." Binta da ido ya yi kamar wanda bai da bakin magana sai ido. Haɗa ido ta yi da shi, ko sakan bata ƙara ba ta cire nata idanun daga nasa haɗe da cewa, "Let's begin." Bata tsaya jiransa ba, ta hau ɗebe shaving cream ɗin, ta zo dab da fuskarsa tana tsoron kar ya dakatar da ita, sai dai ga mamakinta sai ta ga ya ajiye mata fuskar ba yabo ba fallasa. Hannunta na ɓari ta kai kan fuskarsa, wanda ba ita kaɗai ba har shi sai da ta ji electrification da ya haɗe a yayin da hannunta ya taɓa fuskarsa. Kasa janye hannunta ta yi, sai ta bar shi guri guda tana kallonsa, yayin da shi ma ita yake kallo. Kallon kallo suka tsaya har suka ɗau lokaci mai tsayi ba tare da sun sani ba. Bata farga ba sai da ta ji sautin muryarsa cikin gajiya ya ce, "Osh." A nan ta tuna cewa ta bar hannunta mai ɗauke da cream a kan fuskarsa. Cikin sauri ta cire hannun, bakinta na ɓari, muryarta na karyewa ta shiga ce mai, "I'm so sorry." Kallonta ya yi, ita kuma ta yi saurin ɗaukar hand towel ta shiga goge mai part ɗin da ta bar mai hannun nata. Ko da ta kai towel ɗin da nufin goge cream ɗin, sai ta ga har suman wurin ya karye ya yi laushi sai ya fice. Cire towel ɗin ta yi daga kan fuskar tana kallon towel ɗin, shi ma towel ɗin ya ƙura wa ido. At the same time suka ɗago suka zuba wa junansu idanu. Sai can ta cire nata idanun daga nasa, ta yi ƙasa da idanun cikin ina ta ce, "Ka yi haƙuri, ban lura ba ne." "Ci kanki," bai ce da ita ba, sai ya kawar da fuskarsa, don haka ta bisa ta direction ɗin da ya juyar da fuskarsa, ta kai hannunta cikin tsantsane mai da hikima ta shafa mai cream a fuskar. A hankali ta shiga murza mai cream ɗin, tana yi tana kallon reaction nasa, don tana gudun kar ya kuma maimaita abin da ta yi earlier on. Da ta tabbatar cream ɗin ya bi ko ina a fuskar, sai ta koma kan suman kansa da ya taru har ya wuce misali. In bata manta ba, gyaran sumansa ya yi shige ne da na boys cut mai fasali na zamani, don haka ta yi picking scissors da ta ɗauko musamman don gyara mai sumar. Yana kallonta da idonsa kamar wani soko wanda aka sassaƙa, sai an bashi umarni yake iya aiwatar da abu. Kaɗan gently ta fara bin sumar tana yankewa a hankali don kar wani wun ya fi wani wurin tsayi. A haka har ta yi leveling suman zuwa design. Da ta gama ne ta dawo kan fuskarsa, ta yi amfani da hand towel ta goge mai fuska, sannan ta bi sajensa ta yi amfani da brush ta rinƙa taje shi a hankali har ta kammala, sai ta ɗau face mask ta manna mai, sannan ta koma kan saman kansa ta shafa mai man exotic hair ta cuccuɗa. Tana gamawa ta cire mai face mask ɗin, ta shafa mai cucumber paste sama-sama. Shi dai yana kallon ta, ƙala bai ce da ita ba. Hakan kuma ya mata daɗi don ta samu ɗaukewar kashi 90 a cikin 100 na fargabar da ta rinƙa samu kafin ta fara mai gyaran. Ga irin kallon ƙurr da ya rinƙa mata ɗazu, sarai ta gane ko kallon menene, sai dai ita.
Ta yi alkawarin duk wani maganganu zafafa a zuciyarta da zai mata, don dole a matsayinta na matarsa da ta koyi shanye duk wasu rigingimu da zai taho mata da su. Addu'arta ɗaya, kar Allah ya bashi ilimin tambayar ta Asma'u, don ji take kamar zuciyarta zai buga a duk lokacin da ta tuno yarinyar. Abin da ya faru da su bai mata daɗi ba ko kaɗan, hakan ya sa ta ɗau tsanar duniyar nan ta ɗora shi akan Asma'u. Dama can jinin su bai haɗu ba. Bare yanzu da take ganin ita ce ummul aba'isin na janyo musu matsalar da suke ciki, idan haka ba ta jin za ta iya yafe ma yarinya sosun, don yadda take jin zafin abin da yarinyar ta yi, ko shi da ya aikata ta'addancin ba ta jin zafinsa kamar yadda take jin na yarinya. Kusan tun da ta fara har ta ida gyaran fuskar ta mai kallon tsanaki, ta ga ya fito a ainihin Dr. Z Mahir ɗinsa. Akwai wasu transformational changes da ya faru a jikinsa, kamar ramar da ya ɗanyi, alamomin jinya da ya nuna a fuskarsa, sai gajiya da yake tattare da shi. Magana ta mai cikin ruwan sanyi ta ce, "Na gama, duba ka gani, in akwai wani wurin da kake so a ƙara gyarawa sai ka sanar da ni." Kallon mamaki yake mata don maganarta takan yi mai yawo a ƙwaƙwalwa, wai ita ɗin matarsa ce gaske ne ko rainin hankali ne, don ta ga he is helpless. Kallonsa ita ma take yi tana jiran jin amsarsa, sai dai har ta gama ƙiyasta bai amsa mata ba. Ya kalle ta kuma wannan guilty look ɗin yana nan yana binta da shi. Kasa jurewa ta yi sai ta miƙe tsaye tana mai gyara mayafinta. "Wanka za ka yi? Bari in taya ka ka shiga toilet." Wani razanannen kallo ya bi ta da shi, she must admit that ta gigita da kallon, sai dai bata bari ya gane hakan ba, ta ɓoye ta ci gaba da abin da take. "Mu je kan ruwan yayi sanyi." Kai hannu ta tayi ta riƙo nasa a hankali ta shiga ƙoƙarin ɗaga shi with the hope that zai taya kansa tashi in ya ga effort da take yi, sai dai bai taya ta ɗin ba. Dan ɗan daɗa ƙara weight ɗinsa ya yi a kan gadon. Ta yi ta yi ya tashi ya ƙi. Sai ta ɗago ta haɗa ido da shi. Ta mai alama da ido akan ya tashi mana, amma ya yi shunning nata. Sai ta gane ashe ba wai weakness ne ya sa ya kasa taimakon kansa don tashi ba, a'a, kawai ra'ayinsa ne yin haka. Sai ta haɗi wani abu da ta ji ya taso mata ta ci gaba da trying dan dai ya tashin, amma ya ƙi. Bai tashin ba, ita kuma bata karaya ba, ta ci gaba da ƙoƙartawa don kanshi ya tashin, don ya ga kamar ta fara gajiya har zufa take. Yana tashi ta yi tanga-tanga kamar za ta faɗi, sai dai ta yi saurin regaining balance. Shi kansa ya tsorata da ya ga za ta faɗi. Sai da ta yi regaining balance ɗin ya samu relief, amma bai nuna ba. Ita kuwa ko a jikinta ta matso ta riƙe shi ta baya da ɗaya hannunta da nasa hannun. A haka suka fara takawa har ta kai shi bakin toilet. Ta rasa me za ta yi, shin ta raka shi har ciki ne ko kuwa ta bar sa ne a bakin toilet? Tsayuwar ya fara gundurarsa sai ya yi tsaki, hakan ne ya fargar da ita har ta ruɗe. Bata sani ba ta ci gaba da tafiyan yana binta suna takawa, ta kai shi har kan bathtub ɗin ya zauna. Dama komai ta tanadar mai wanda zai buƙata. Ta kawo mai bathrobe kusa da shi ta ajiye su sponge da bath liquid. Daga haka ta kalle shi cikin tausayi ta ce, "In ka gama ka sanar da ni sai in zo mu fita." Wannan kallon baƙuwar ya bi ta da shi, ita dai ta yi gaba don gani ta yi kamar tun da ya farfaɗo bai da wata ɗabi'ar da ta wuce na kallonta, don ko sauran mutanen da ke kewaye da shi baya musu kallon da yake mata, takan rasa ma'anar kallon. Dawowarta ɗakin ne ta shiga gyara mai gadonsa, ta canja bed sheet. Ta share ɗakin da electric cleaner, ta buɗe wardrobe ɗinsa ta shiga kallon kayan nasa don tantance wanne ne zai fi masa sauƙi. Bayan duba-duban da ta yi sai ta fiddo mai da coat ash color ta haɗa da black jeans, white singlet, da ɗauko muffler ash color ta haɗo da sai head warmer ash mai tuntu baƙi, takalmin sneakers baƙi mai tambarin NBA da aka yi shi da ash color. Gyara shoelace ɗin ta yi daga yadda aka saka shi zuwa wani iri ta yadda zai ƙayatar. Mayar da wardrobe ɗin ta yi ta rufe, ta dawo da kayan a hannunta akan gadon ta zuba su. Daga nan side drawer ta buɗe ta duba kayan shafarsa ta fito da su ta ajiye a saman drawer ɗin. Zaman jiran alamar gamawarsa take yi, time to time takan kalli agogon hannunta don ganin time ɗin. In ta haɗa duka time ɗin da ya yi spending a toilet za ta iya cewa ya samu kyakkyawan mintuna 40 a toilet ɗin nan, wanda ta san ko da wani irin wanka ne wannan da yake ya ci a ce ya kammala. But me yasa bai yi alerting nata ba? Wata zuciyar ce ta bata amsa da cewa ta yaya zai yi alerting ɗinki bayan ke kanki kin san kallon da yake miki ba irin kallon da ya gamsu da ke a matsayin matarsa ba ne. Sai ta yi tunanin in har kuwa so take Zaid ya amince cewa ita ɗin matarsa ce, to dole ta yi mai abin da zai fahimci hakan.
har ma ya gamsu da haka. Wannan tunanin ne ya ingiza ta ta taka har zuwa bakin ƙofar toilet tana mai tambayar sa a hankali, "Zaid, ka gama wankan ne?" Sai da ya ɗau lokaci sannan ya amsa da "Mm." Kamar dai marar baki haka ya amsa mata. Tura ƙofar ta yi ta shiga kanta a ƙasa har ta zo kusa da shi don zaune yake a inda ta bar sa kafin ta fita. Bayan ya gama wankan ne ya koma ya zauna a gefen bathtub ɗin ɗaure da bathrobe da ta bar mai don suma ne kwance sakamakon ruwan wankan da ya taimaka wurin kwantar fatar jikinsa, sai glowing kamar yake yi. Kai hannunta ta yi ta riƙe shi suka fito tare. Daga nan ta zaunar da shi akan kujera, ta riƙe towel ɗin ta shiga goge mai kai, tana yi tana massaging kaɗan kaɗan gently har ta gama, sannan ta dawo ta zauna a saman gadon suna kallon juna. Ta ɗauko body lotion da ta fito da su ta matsa hannunta ta shiga shafa mai a ƙafarsa ta dama, ta ɗago ta kuma matsowa ta murza ta shafa mai a ƙafar hagu daidai inda tawul ɗin ya rufe da kaɗan, wato gwiwarsa. A nan take jan birki don ba za ta iya shafa mai duka ba. Da ta gama ta hau shafa mai a hannunsa. Shi kan abin na bashi mamaki ba don komai ba sai don farin sanin da ya yi wa yarinyar, don first class ce wun girman kai da izza, amma sai gashi yau ya nuna mata attitude ta hanyoyi daban-daban duk dan ta san cewa shi fa ba yarda ya yi ba da abin da ta gaya mai. Wai ita matarsa ce, amma bata nuna ko a fuska akan abin ya mata ciwo ko ya ɓata mata rai ba. Me yasa haka? Jin muryar ta yayi tana ce da shi, "Na gama, saura saka roll on, gashi." Ta miƙa mai. Kallon roll on ɗin yayi kafin ya kalle ta, ta amsa mai da kai akan ya karɓa ya shafa. Karɓa yayi, ita kuma ta shiga mayar da cream ɗin leaving a little gap da za ta mayar da roll on ɗin in ya gama amfani da shi. Ko da ya gama shafawa bata jira shi, ta karɓa haɗe da miƙo mai fog body spray ta ce, "Ungo ka fesa." She behave gently and kind. It amuses him. Karɓa yayi ya fesa haɗe da miƙa mata, ta karɓa ta haɗa da roll on ta mayar a drawer. Daga nan ta tashi don miƙo mai kayansa da zai saka, sai ta tuna bata ɗauko mai boxers ba. Sai ta koma ta buɗe ta hau dubawa, hangowa ta yi an yi hanging nasu a wasu hangers. Sai ta ɗau ɗaya ta juyo da shi ta miƙo mai kanta a ƙasa. Nan ma sai da ya mata kallon stronger sannan ya karɓa, sai ta juya mai baya don ya samu privacy ya saka hankali kwance. Da ya gama sakawa bai mata alamar ya gama ba, sai ya ci gaba da saka sauran kayan. Ya saka inner wear, ya ɗau top ya saka, ya ɗau jeans, har ya fara sakawa sai ta ga kamar ya kamata a ce ya gama saka boxers by now. Sai ta juyo dan miƙo mai rigar da zai saka, sai dai tana juyowa idanunta bai sauka a ko ina ba sai kan jeans trouser da yake hannunsa. Ga rabi ya wuce rabin kafarsa, sai ta yi gaggawar rintsa idanunta tana jin faɗuwar gaba. O ita me ya kai ta juyowa yana cikin halin nan? Har za ta juya ya dakatar da ita ya ce, "Get me a belt." Da sauri ta isa gaban wardrobe ɗin ta buɗe, ga belt ɗin nan a gaba. But abin mamaki shine sam bata lura da shi ba sai da ta gama kalle-kallenta, sai can ta ga belt ɗin a gabanta. Don haka ta ɗau ɗaya daga cikin belt ɗin ta ɗan tsaya gudun kar ta kuma yin gamdakatar da abin da ta gani ɗazu. Ya san tsayawa ta yi don kar ta gan shi a halin da ta gan shi ɗazu, sai ya yi gyaran murya. Hakan ne ya bata damar juyowa don alama ce da ya gama saka kayan. Miƙo mai ta yi tana sinne kai ƙasa, karɓa ya ya shiga sakawa, ita kuma tana kallon ƙasa. Da ya kammala sai ta kwaso takalmi ta kawo mai, kamar dai ta bar shi ya saka da kanshi, sai kuma ta fasa ta durƙusa ta shiga saka mai takalmin. Da ta gama oud perfume mai ƙarfin ƙamshi ya fesa, sannan ta karɓa ta mayar mafula ta saka mai a wuyarsa, ta ɗau head warmer ta saka mai, sannan ita ma ta gyara gyalenta. Ta ɗau wayarta da nasa ta riƙe a ɗaya hannunta, da ɗaya hannun ta riƙe shi. Tunda ta ga kamar yana da ƙarfin jikinsa baya buƙatar much help, haka nan tashi ya yi da taimakonta. Daga haka suka shiga takowa har suka fito, bata ce da shi ba, bai ce da ita ba uffan ba. Da suka fito ta saka ma ɗakin security pin ya rufu, sannan suka ci gaba da takawa. Ta baya suka bi suka fita daga asibitin baki ɗaya. Akwai wani garden mai ɗauke da park na wasanni, can suka nufa. Tun daga nesa take son fara jansa da magana, sai dai hakan ya ci tura don bayan kallon gabansa da yake yi baya kallon ko ina. Gashi fuskar kamar an mai dole. Daurewa ta yi dai ta ɗago da maganar, "Ni kam Zaid in tambaye ka mana." Cikin taushin murya ta yi maganar wanda ƙaryan mutum musamman ɗa namiji ya ce an mai magana ta wannan siga bai ji shi har cikin tsokar jikinsa ba, amma da yake Dr. Z Mahir is almost back to his doctor sai ya yi pretending bai ji abin da ta ce ba, and so she have to ask again. "Z, na ce in tambaye ka mana." Irin ina jin kiɗin nan.
Amma ya mazge kamar dariyar bata taso mai ba saboda out of frustration ta yi magana ba tare da ta san zai fito da sautin haushin da ta ji ba. Sai da suka yi nisa a takawar sannan ta ji sassaucin abin haushin da ya mata, har ma ta tuna da abin da ta yi mai na demonstrating bacin ranta a gabansa. Bata ce da shi komai ba, ta ƙyale shi kamar dai yadda ya yi shiru shi ma. Da suka ƙarasa cikin park ɗin ne suka nemi wurin zama, ta bar sa a nan. Ita kuma ta ƙarasa zuwa ciki wurin masu sai da kayan sanyi dangin su smoothies, icing, vinegar, ice cream da dai sauransu. Ta miƙa musu, suka yi transferring haɗe da miƙo mata card ɗin, ta ce da su thanks. Daga nan wajen masu siyar da kayan ciye-ciye ta nufa inda akwai abubuwa da dama kamar su cookies, spring rolls, sandwich, hot pizza, hamburger da sauran easy chops. Hamburger ta karɓa wa kanta, shi kuma ta karɓo mai cookies. Tot bata sani ba ko yana ci ko baya ci. Nan ma transferring aka yi aka miƙo mata card. Ta juya ta nufi inda ta bar shi tana ɗan murmushi don tunowa da ranar da suka haɗu a theater room. Yana surgery babu assistant sai anesthesia ran nan a haɗe, ita kuma ta rantse ba za ta taimaka mai ba don bai nemi taimakon nata ba. Gashi babu wasu likitocin, kaf suna off, ranar ma emergency surgery ne ya taso, ita kuma ta zo duba patient ɗinta sai ta ga yana buƙatar taimako, amma rashin tambayar alfarma daga gare ta yasa ta shiga surgery room ɗin ta yi zamanta tana kallon sa har ya gama da taimakon anesthesia nurse. Yana gamawa ta yi tafiyarta, shi kuma ya rinƙa binta da kallon takaici. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.